الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطي تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da bibiyarmu a wannan muhadara, ko in ce a wannan lokaci mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mujaddidan. Abinda nake so zan magana akan shi yanzu a taƙaice cikin 'yan mintoci kaɗan, ina so zan yi tsokaci akan wata bidiyo da na gani na wani ɗan uwa malamin Izala. A cikin bidiyon ban ga sunan shi ba, ko da yake a kwanukan baya ya fito ya ɗan yi shahara wajen yadda yake yin magana akan 'yan uwan shi 'yan Izala, yana nuna kusakuransu ta wasu ɓangarori, wanda lokacin mutanenmu sun ɗan yawaita ruɗuwa da shi, suna yaba masa cewa adali ne da sauransu. To ni jama'a sai kun yi haƙuri da ni. Gaskiya ni ina da tarkizi a abubuwa, kuma ba na cikin mutanen da guguwa za ta iya ɗaukar cikin sauri, walillahi alhamd. Ma'ana me nake nufi da guguwa? Kawai da mutum ya fito ya fara magana a wannan zamanin da gaskiya ce karanci, kawai shi kenan sai a ruɗu da shi, ai wani adali ne, ai wani mai faɗin gaskiya ne. Jama'a, na san daga mutanen Izala akwai wani babban su sosai wanda zan iya cewa ko Malam Abubakar Gumi bai kai shi baiwa Izala gudunmuwa ba. Zan iya cewa matasan Izala da suke Izala da 'yan bokon Izala a kashi 100, 70 suna yi saboda wannan mutumin ne. Ya faɗi wani uslubi, ya kamata in faɗa wa 'yan uwa abin da ya faɗa don mu daina ruɗuwa cikin gaggawa. Yake cewa Malam Abubakar Gumi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce shi ya kawo Izala, shi ya kawo wannan da'awa, amma shi ya fara ja mata matsala. Ya ce ai ba yadda za ka yi ka zo ka iske mutane sun yi imani da abin da suka yi imani da shi, suna ganin girman abin da suke ganin girma, rana ɗaya dare ɗaya ka zo ka ce musu wannan abin bai da kyau, ka yi musu kwandemin wannan abin. Sai ce ai ba zai yi ba. Ya ce abin da ake yi ɗabi'a ake irin ta Yahudu, aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. In ka zo ka fara nuna kana tare da su, ka fara yaba abin da suke yi, sai sun baka amana, sai sun yadda da kai, sai ka juyo daga baya sai ka fara kai musu hari. Sai ce to da haka in Allah da cikin waɗanda suka yarda da kai ka kama zuciyarsu, in ka juya ba yadda za a yi duka su juyo su barka. To wannan da sisar da na sani ta usulubin wancan malamin izalar marigayi ita ta sanya ni yanzu ba kowane ɗan izala ke fitowa da kowane mai da'awa yake fitowa ya zame mun wani bakon abu kawai guguwar shi ta farko shi ɗauke ni. Na san salo wannan mutanen suna abu ne bisa hutsa amaliya. Ban fiye yin magana dan yanzu wannan magana ma wasu zai su ɗauka a ce eh hasada hasada. Kai mutane, hankalinmu ya kamata ya wuce inda yake yanzu, tunaninmu ya kamata ya wuce inda yake yanzu. Mu zama masu tarkizi, kar mu ɗauki kanmu mu maida masu hankalinmu baya da amfani, tunaninmu baya da amfani, mu zama masu arha sosai. Ina yawan buga misali da Malam Abdul Jabbar. Ka diba ka ga yadda ya zo cikinmu ya yi abin da ya yi, da ya juya da yawa daga mutane cikinmu ba su dawo ba. To don haka irin wannan misalan ina yawan bugawa. Abin da nake so in faɗa, wannan malamin da nake so in yi tsokaci akan maganar shi yanzu, ya yi ta maganganu a baya yana sukan Izala, yana kuskurantar da 'yan uwan shi. Jama'a, uslubi ne, kuma uslubi ne, hudda ce Da suka haɗaɗa ta a baya cewa yanzu duk wanda yake so ya yi wa ƙungiya aiki, a farkon lamari sai ya zo ya nuna yana tare, yana gaskata mu, mu ɗan ɗariƙu, yana nuna muna kan gaskiya. Daga baya sai ya ƙirƙiri abin da zai ƙirƙira zo zage mu da shi. Da haka ya gama ƙirƙire-ƙirƙire, yanzu yana zato karen shi ya kai tsaiko, yanzu yana zato ya gama janye hankalin mutanen mu, in yayi magana za su yarda. Ana shiga wata malam ba kai wurin ba. In dai muna rayuwa muna numfashi, insha Allah duk abin da kuka kulla na dubara da wayo don ku yaudari mutane ku kira su, wallahi za mu warware shi insha Allah. Ba za mu bari abubuwan suna tafiya haka ba. Duk abin da za a faɗa a kaina, falyaqul man sha'a ma sha'a, ana la ubali. Duk mai faɗa ya faɗi abin da ya so, Munir ba zai damu ba. Ina faɗin wannan da kyakkyawan ikhlasi, na yi imani abin da nake faɗa shi ne gaskiya, na yi imani abin da na fahimta ɗin nan ina kyakkyawan zaton Allah ya bani lada akan shi, ba kuma ina yi don aibata mutane ba ne, a'a, ina yi don nunar da ‘yan uwana ne salo na yaudara da aka zo da shi a duniyar da'awa. Ku zama ala basiratin min amrikum, kar kowace guguwa ta zo ta ruɗe ku. Wane ya zo ai ya ce yan izala suna kuskure, ku yi ta yaɗa shi, kuna sharing, yana ta trending, ana ta sa masa albarka, amma daman nan ne yake so idan ya kama zuciyanku ai adali ne shi, ai mine ne, sai ya yi kuma sai ya zo. Akramakumullah, ya kamata mu san cewa duk maki sunan shi maki, ba kuma yadda za ka yi ka burge shi. Ranar duk da kaga maki ya yabe ka, wallahi akwai yaudara a ciki. Abinda yayi a wannan ni yau na gani, ya yi magana akan wasu wawaye waɗanda Allah ya jarabce mu da su, mun san da su, muna yaƙar su, kuma Allah yana shaida, Allah yana shaida, wallahi wallahi azim ba muna yaƙan su ba ne akan harshe, ba muna ƙin su ba ne a lafuzza, wallahi muna ƙin su ayyukansu har a zuciyarmu, wallahi mun barranta da su har a zuciyarmu, wallahi Shehu Ibrahim ya barranta da su har a zuciyar shi radiyallahu anhu wa ardahu. Wallahi salihan waɗanda suka tare da Shehu radiyallahu anhu, suke akan nahajin Shehu radiyallahu anhu na gaskiya, wallahi ba sa tare da mutanen nan. To wani ne ya zo wata magana ta wauta wadda koda tana da taujihi, diba da wanda ya furta ta, to ba yadda za a yi mu iya taujihinta da kyakkyawan taujihi, saboda shi ɗin ko da maganar za ta iya hawa kan layi, shi bai faɗe ta don ta hau kan layi ba, shi ya faɗe ta a babin guluwunsu da suka saba. Zai iya dacewa, ƙila ma magana ce ta ilimi yayi bai sani ba, amma shi a wurin shi bai yi dan ilimi ba, yayi dan guluwi. Dan haka innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Tunda dan guluwi yayi shi wancan, za a hukunta shi da guluwin shi. Cewar da yayi fuskar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ta fi daren Lailatul Qadr. Wannan magana da yayi ta da niyyar guluwi, ba ma tare da shi akan guluwi. Amma abin da ya ban mamaki, yanzu wannan maganar da wancan karkataccen yayi za ta yi warantin wani ya zo kuma sai zagi Shehu Ibrahim da ita. To wannan mutumin sai zo kama hayaniya, yana ba'a wai wai Shehu wai wannan wane kaza da bakar fuskar shi, yana zazzaro ida, wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Ranka daɗe, kayi kuskure, maganganun kan nan ba su yi daidai da ilimi ba. Am lam yunabba bima fi suhufi al-ula, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa'u al-awfa. Akramaka Allah, baka san wannan ba. Allah na ce haba wannan malamin, abin da ke cikin littattafan Annabi Ibrahim da Annabi Musa bai zo maka ba ne? Baka da labarin su? Allah ce to bari in faɗa maka abin da na faɗa a ciki, kuma har yanzu hukuncin haka yake. Allah taziru waziratun wizra ukhra. Wani baya yin laifi a dora ma wani. Wani ne ya zo ya ce fuskar Shehu Ibrahim ya fi Lailatul Qadri, kai wa wannan raddi, ba ka zagi Shehu Ibrahim ba. Allah taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum ba a hukunta shi da abin da bai aikata ba, ana hukunta mutum ne da abin da ya aikata, da abin da ya aikata. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Dan haka ranka ya daɗe, abin da kai na aibata Shehu kuskure ne. To amma abin da zan wa magana akai kadai, Kamar yadda na faɗa, wancan mutumin zai iya dacewa abin da ya faɗa wani magana ne da ilimi, amma shi ba da niyyar ilimi ya faɗa ba, da niyyar guluwin shi. Don haka da shi da sha'anin shi da niyyar shi, Allah zai hukunta shi akan niyyar shi. Aka rauka tun da kai malami kuma mutane sun san ka a malam, bari in dan haska maka wata mas'ala akan wannan mas'alar. Fuskar Shehu radiyallahu anhu, ma'ana Shehu Ibrahim, ya fi Lailatul Qadr. A wato kamata ya fara sanin Lailatul Qadr, me ya bata sharafi. Abin da ya ba Lailatul Qadr sharafi, Alqur'ani ya faɗa mana. A cikin ta ne mala'ika da ruhu suke sauka. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya, salamun hiya hatta matla'il fajr. Abu guda uku: an saukar da Alqur'ani a cikin Lailatul Qadr, an saukar da Alqur'ani a cikin Lailatul Qadr, ɗaya kenan. Mala'ika da ruhu suna maimaita sauka duk daren in ya dawo, ƙaunin jamhur kenan. Duk da akwai malamai mu'tabarai na Ahlus Sunna wal Jama'a kuma salaf da suka tafi akan cewa Lailatul Qadr so ɗaya Allah ya ta ko ba ta maimaituwa, amma wannan ƙauli ne marjuhi da nisan gaske. Tana maimaituwa shine ƙauli na jamhur, in ma ban ce masa ijma'i ba. Abinda zai hana in ce ijma'i, malamin da ya yi fatawan cewa Lailatul Qadri ba ta maimaituwa ya isa a in ya fita daga ijma'i a ki ambatar abin ijma'i, ya isa, ya isa in ya ki shiga ya fita a ce to abin bai kai matsayin ijma'i ba. To amma dai za a iya cewa ijma'an Lailatul Qadr tana maimaituwa a shekara. To abin da maimaituwanta yakan sa mala'iku da ruhu, Jibrilu kenan, tunda ba tafsiri nake ba zan tafi cikin tafasil ko aqwal na malaman tafsiri akan menene wane ne ruhu din ba, amma ɗauki kaulin jamhur kawai shine war ruhu shine mala'ika Jibrilu. Abu na biyu kenan da ya ba Lailatul Qadri ami a wato daraja. Abu na uku, salamun hiya, kasancewar ta aminci. Waɗannan ababe guda uku su suka ba Lailatul Qadri muhimmanci da daraja. Abu na farko, saukan Alqur'ani a cikinta. Abu na biyu, saukan mala'iku da ruhu a cikinta. Abu na uku, kasancewar ta aminci. To daman ta zama aminci saboda duk abin da Qur'ani ya shige shi, mala'ika ya shige shi, to ya riga ya zama aminci. To wannan shine Lailatul Qadr. To aka kalla a ilmance, ko ka san akwai maganganun malamai na saɓani akan shin tsakanin mala'iku da banu Adama wanne ya fi fifiko a wurin Allah, wanne ya fi daraja? Mala'iku da salihan bayi, annabawa da salihai, tsakaninsu wanne ya fi fifiko? Idan muka ƙarƙare wannan matsalar, zan fidda maka samarar natijar da nake so isa zuwa gare ta, ranka daɗe. Akwai maganganu guda uku. Wasu malamai sun tafi akan cewa mala'iku sun fi banu Adama. A cikinsu aka samu waɗanda ma har suka yi guluwi kamar irin Jarullahi Zamakhshari, ya ce har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Jibril ya fi shi, saboda yana fifita jinsin mala'iku akan jinsin ɗan adam. To amma wannan maganan tashi ta zama shaza, ta zama matruka, ba wanda yake aiki da ita malaman Ahlus Sunna wal Jama'a. To amma sai suka ce wasu waɗanda ba su kai nan ba, don wannan ƙaulin da yawa suka yi faɗe shi, wasu ɓare na malamai, ba da yawa zan ce ba, wasu ɓare na malamai sukan ce mala'iku sun fi mutane, amma suna cire Annabi Muhammad a ciki. Jarullahi Zamakhshari shine ya zarce ya sa har Sayyidina Rasulullah, suna cire Annabi Muhammad, sai ce to mala'iku sun fi mutane. Wannan shine aqidar Mu'tazila da wasu daga cikin malamai da ba Mu'tazila ba. Aqidar Mu'tazila ne, amma Mu'tazila su suka fi shahara da cewa mala'iku sun fi mutane. Amma na samun kuma wasu irin su Ibn Hazm da sauransu suna ganin mala'iku sun fi jinsin ɗan adam. Wasu malamai sai suke cewa annabawa da salihan bayi sun fi mala'iku. Wallahi ranka da shi su hada Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya shi ma kaulin shi kenan, annabawa da waliyai sun fi mala'iku daraja a wurin Allah. Akwai wanda suka yi waƙafu suka ce ba a shiga. Ko da yake cikin waɗanda suka ce, wato jamhurin Ahlus Sunna wal Jama'a, haka al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi ya ce jamhurin ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan cewa mala'iku sun annabawa da waliyai sun fi mala'iku daraja a wurin Allah. To a nan su ma ahlus sunna jama'a da suka tafi akan wannan suka ce to ba za a iya itlaqi ba, za a iya yin tafasil. To zan maka sardin wasu adilla kaɗan da suka dogara da su sai in barka ranka daɗe. Idan muka kalli a adillar waɗanda suka tafi akan cewa mala'iku, annabawa da waliyai sun fi mala'iku, sun tafi akan wasu ayoyin Alƙur'ani. Daga ciki sun dogara cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Alal Allah ya zaɓi annabi Adamu, ya zaɓi annabi Nuhu, ya zaɓi ali Ibrahim, ya zaɓi ali Imran, alal alamina, ya fifita su sun zama zaɓaɓɓu akan dukkan talikai. Wal malaku ko wal mala'ikatu alamun minal awali, mala'iku ma alam ne daga awali. Don haka idan aka ce cikin alam duka an fifita wannan jama'ar, to ana nufin a duk halitta har mala'iku. Sun ce alam suna ne da yake haɗe har mala'iku. Da tunda Allah ya ce alal alamina, ai Allah ya zaɓi wannan har akan mala'iku. Aya na farko. Aya na biyu suka ce wa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard. Allah ya ce Allah ni Allah na hore muku duk halittar da ke ƙasa da duk halittar da ke sama, cikin su har mala'iku. Yace duk na hore muku su su zama hadimai a gare ku. Sai malamai suka ce duk wanda ya zama makhdu shine ƙasa a daraja akan, shine sama a daraja akan al-khadim. Duk wanda ya zama al-musakhkhar shine ƙasa daraja akan al-musakhkhar lahu. To sai suka dogara da wannan ayar. Sannan suka dogara da aya da ta fita karara, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bari'a. Innal ladina amanu wa amilus salihati, Qur'ani ce ulaika hum khairul bari'a gabaki ɗaya, gabaki ɗaya. Masu imani da kyakkyawan aiki su ne mafifita a cikin halitta duk gabaki ɗaya, a cikin halitta duk gabaki ɗaya. Albari'atu ba ana nufin mutane ba, duk abin da Allah ya kaga. To mala'iku ma mun san Allah ne ya kage su. To dukkan wasu halittun da Allah ya kaga, mutane masu imani da kyakkyawan aiki sun fi su daraja, su ne khairul bari'ati. Sannan suna hujja da sujjadar da aka sa mala'iku su yi ma annabi Adamu. Sannan suna hujja da abin da mala'iku suka faɗa, malaman tafsiri suna kawowa lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa isqala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. To waɗannan ayoyi, a lokacin da Allah ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai suka ce inna lana'lamu lan yaj'al Allahu khalqan akrama alaihi wala a'lamu minna. Allah ko da dai zai yi halitta mun ji, amma dai mun san ba zai halittar da ta kai mu ba a wurin shi daraja, ba ta kai mu ilimi ba. Sai Allah ya zo wajen ilimi ya ce wa allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana. Kaga kenan yanzu sun tabbatar annabi Adamu a alamu minhum wajen daraja, sai ce to ku yi masa sujjada. Kaga yanzu akramu alallahi minhum. Dan haka duk malamai sai suka yi hujja da wannan. To cikin malamai a kamar da na fara al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya tafi a cikin littafin Fathul Bari sharhin Bukhari juz'i na 13 shafin 386 yake cewa wa amma tafdilul anbiya'i wa salihil bashari al malaikati huwa mazhabul jumhur. Yace fifita annabawa da waliyai akan mala'iku shine mazhabar mafi rinjayen malamai. A Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 4 daga shafi na 369 zuwa shafi 371 yayi maganganu sosai, amma na tsakuro wasu daga ciki. Yana cewa inna salafal awwalin kanu yatanaqaluna bainahum anna salihil bashri afdalu min al mala'ikati min ghairi nakirin minhum lidhalik wa lam yukhalif ahadun minhum fi dhalik, inma zahara al khilaf ba'da tashattut al ahwa'i bi ahliha wa tafarruq al ara'i faqad kana dhalika kal mustaqirri indahum. Yace as-salaful awwalun, magabata na farko sun kasance ya tanaqaluna bainahum, Suna ciratar magana tsakaninsu, wane ya faɗa ma wane, shi ma wane ya isar, ya jiyo daga wane ya isar. Menene wannan maganar? Cewa anna salihul bashar, nagartattu daga cikin mutane, afdalu minal mala'ikati, sun fi dukkan mala'iku daraja a wurin Allah. Min gairi nakirin minhum lidhalik. A cikin mutane na as-salaful awwalu, magabata na farko, ba a samu mutum ɗaya da ya inkarin wannan magana ba, ya ce ba haka ba ne, ba a samu ba, inji Ibnu Taymiyya. Yace walam yukhalif ahadun minhum fi dhalik. Malami da za a ce malami ne ɗaya tak, inji Ibnu Taymiyya, malami ɗaya tak wanda ya taɓa cewa a cikin salaf, malami ɗaya tak wanda ya taɓa cewa mala'iku sun fi salihan bayi waliyai, ya ce ba a samu ba. Yayi saɓani da jumhur, ya ce a'a, ni ina gani malamai mala'iku sun fi waliyai, sai ce a salaf dai ba a samu ba. Ashe aqidar salafiyya, in dai salafiyya za a yi, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku, in ji Ibn Taymiyya, su Shehu Ibrahim sun fi mala'iku. Yace ko shi a cikin salaf bai san mutum ɗaya da ya saba ba. Ashe duk wanda kaji ya ce mala'iku sun fi Shehu Ibrahim, shi ba salaf ba ne, in ji malam Ibn Taymiyya. Shehu Ibrahim ya fi mala'ika, in ji Ibn Taymiyya. Kuma bai yi istisna'i ba, kawai ya ce afdalu minal mala'ikati, sai ce ko min ghairi nakirin minhum lidhalik wa lam yukhalif ahadun minhum fi dhalika. Daya daga malamai bai saba akan wannan ba. Sai ce kun san yaushe sabanin ya samu? Sai ce inna ma zaharar khilafu ba'da tashattutil ahwa'i, sai da son zuciya ya fantsama ko ina, sannan aka fara samun saɓani, aka riƙa samun wani ya ce a'a, mala'iku sun fi waliyai. To ashe a nan a fahimtar Ibn Taymiyyah, duk wanda ya ce mala'iku waliyai sun fi mala'iku yana kan ƙaulin salaf. Duk wanda ya ce mala'iku sun fi Shehu Ibrahim yana kan ƙaulin masoya zuciya. ‘Yan son zuciya ne kawai suke faɗin haka. Sai ce a wata farruƙil ara'i, da kuma rarrabuwar ra'ayoyi, sai ce faƙar kana zalika kal mustaqir inda, sai amma cewa waliyai sun fi mala'iku abu ne tabbatacce a wurin magabata na ƙwarai, ba abu ne da suke kokonto cikin faɗin shi baya ba ɗarɗar, abu ne tabbatacce. A can ƙarshe shafi na 371 sai ke cakar kana salafu yuhaddithuna al-ahaditha al-mutadamminata fadala salihil bashari ala al-mala'ikati wa turwa ala ru'usin nasi, walau kana hadha munkaran la ankaruhu, fadalla ala i'tiqadihim dhalika. Yace as-salaf din magabatan suna ba da labari, suna ruwaitar da hadisai waɗanda hadisan sun ƙunshi, a cikin hadisan madmunin su yana nuna fifikon waliyai akan mala'iku. Kuma waɗannan salihan salaf ɗin suna ruwaitar da wannan hadisan a idan duniya, kowa yana ji. Sai Malam Ibnu Taymiyya ce walau kana hadha munkar, da wannan abin da suke faɗa cewa waliyai sun fi mala'iku abin ki ne a musulunci, la an karuhu, da an samu malamai sun musu musu akai. Wadalla ala itiqadi in zalika, ya ce sai wannan ya nuna shi wannan shine aqidar salaf, su Shehu Ibrahim waliyai, su Shehu Tijjani Allah ya kara musu yarda, su Sidi Abdul Qadir Jilani, su Shehu Usman dan Fodiyo sun fi mala'iku. Ba in ji Shehu Tijjani ba, ba in ji Shehu Ibrahimu ba, ba in ji Maulana Sharif Ibrahim Sala ba, a'a, in ji Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alaihi. Da haka aqidar Ibn Taymiyyah, mala'iku ƙasa suke da waliyai. A aqidar Ibn Taymiyyah, duk wanda kaga ya yarda waliyai sun fi mala'iku yana kan salafiyya ta gaskiya, ta original salafiyya. A aqidar Ibn Taymiyyah, duk wanda kaga yana cewa mala'iku sun fi waliyai, sun fi Shehu Ibrahimu, to shi kuma yana kan manhajin yan son zuciya, yan bin ra'ayi, ba bin dalili ba. Ina so a kula da wannan nukta sosai. So ba zan tsawaita ƙwarai ba, a illa iyaka kalma ɗaya da zan faɗa ta ƙarshe ita ce a cikin wannan matsala ɗin, ita ce maganar a cewa a Ahlus sunna wal jama'a ba su itlaqin fifikon waliyai ko mutane akan mala'iku ba. Akwai wani ɗan tafsiri. Wannan tafsiri ya zo a cikin sharhin risala. Sharhin risala, lokacin da mai risala yake faɗa, yake cewa cikin muƙaddimar shi, ya ce wa a'azara ilaihi ala alsinatil mursalina alkhiyarati min khalqihi. To a nan alkhiyarati almursalina, alkhiyarati min khalqihi, manzanni waɗanda suke su ne zaɓaɓɓu a cikin halittar Allah. Sai mai sharhi Abul Hasan Al-Maliki, wanda ya sharhin risala mai suna Kifayatu Talibin Rabbani, a ƙarƙashin wannan kalmar sai ce wa zahiru kalami aw nassihi yaqtadi tafdil al-anbiya'i Alal mala'ikati wa zahiru kalamihi aw nasihi yaqtadi tafdil al anbiya'i alal mala'ikati wa huwa al mukhtaru inda ahli al haqqi wa muqabiluhu lil mu'tazila. Sai ce zahirin maganar mai risala da ya ce alkhiyaratu min khalqi ko alkhiyaratu min khalqihi, zahirin zancen shi ko zahirin nassin shi yana hukunta fifikon annabawa akan mala'iku. Sai ce wa huwal muhtar, wannan shine abu ra'ayi zababbe inda ahlil haqqi, ga ma'abota gaskiya. Sai ce wa muqabiluhu, amma akasin wannan fahimtar cewa mala'iku sun fi annabawa sun fi duk mutane, sai ce aqidar mu'tazilawa ne. Su kuma mun san ahlul bid'ati wal ahwa'i. Dama kuma da Ibnu Taymiyya ya gaya mana lokacin da tashattatatil ahwa wa tafarraqal ara'u, a lokacin ne aka fara samun mutanen da suka fara cewa mala'iku sun fi salihan bayan Allah. To a nan shi ma sharhin nan na risala akwai hashiya da Aliyu Sa'idi ya al'adawi yayi mai suna Hashiyatul Adawi, da ya zo ƙarƙashin wannan maganar sai ce wa qawluhu yaqtadi tafdil al-anbiya'i fihi nazar. Yace cewar da yayi maganar Malam Ibn Abi Zaidin ta cewa alkhiyarati min khalqi yana nufin fifikon mala'iku, fifikon annabawa akan mala'iku, ce akwai nazar. Bal tafsilur rusuli liqawl musannif, ce da ba annabawa aka ce ba, a'a da manzanni aka ce, saboda aishi wa a'azara lahu ala alsinatil mursali ne, ce ba ala alsinatil anbiya'i ba. Wannan dai wasu abubuwa ne da malamai suke dukka a cikin warware su. Sai ce dan sai dai illa an yi ƙala innahu zahiru ittihadin nabiyyi war rasul, sai dai idan shi Abul Hasan al-Maliki mai Kifashin Ɗalibin Rabani ya tafi a matafiyar masu cewa da annabi da manzo idan an ambaci ɗaya daga cikin su ana nufin duka ne, sai idan an ambace su duka su to shine sai a nufin. Dan akwai wasu kalmomi wanda ake cewa iza ittafaqa ikhtalafa wa iza ikhtalafa iftaraqa, ko iza ijtama'a iftaraqa wa iza iftaraqa ijtama'a. Kamar a ce musulmi sai a ƙyale, to ya haɗa musulmi da mumini, ko a ce mumini sai a ƙyale, ya haɗa mumini da musulmi. Amma aka ce musulmi da mumini ana nufin daban-daban. To wasu malamai suna cewa idan an ce annabi aka yi shura ana nufin annabi da mursali duka, in an ce mursali ana nufin mursali da annabi duka, amma aka ce annabiyuna wal mursaluna to shine aka bambance. Akwai wannan kaulin na malamai. To gaba dai abin da nake so kawai in kai zuwa gare shi, sai yake cewa wa hasilu ma fil mas'alati alal qawlir rajih, abin da da yake tabbatacce a cikin wannan mas'alar a mafi rinjayen zance, anna khawasal adamiyyina, keɓantattu a cikin banu Adam, wa humul anbiya, usune annabawa, afdalu min khawasil mala'ikati, su suka fi fifiko daga keɓantattun mala'iku, wa humul arba'a al muqarrabun, Mika'ilu da Jibrilu da Israfil da Azrail. Abin da yake nufi, idan aka zo tafsilin aka ce ba a cewa mutane mutlaƙan sun fi mala'iku, ba a cewa mutlaƙan mala'iku sun fi mutane. Yace a rarrabawa ake, sai a ce a cikin mutane akwai first class mutane, su ne annabawa da manzanni. To su wannan sun fi fifiko akan mala'iku first class, saboda su ma mala'iku akwai first class. First class ɗin mala'iku su ne Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'il. To sai ce waɗannan su sun kansu su Jibrilu suna ƙasa annabawa ne. Sai cewa amma wa khawasul mala'ikati afdalu min awamil bashar wa humus sahaba wal muttaqun. Sai ce first class na mala'iku waɗannan guda hudun sun fi daraja akan second class na mutane kamar sahabbai da waliyai, ba su kai mala'iku huɗu ba. Sai ce wa awamul bashari afdalu min awamil mala'ikati wa hum ghayrul arba'a al-mutaqaddima dhikru. Sai ce sai kuma a zo second class na mutane, a second class na mutane su kuma sun fi dukkan mala'iku kaf. In ka cire huɗu kenan, yana a nan da waliyai da sahabbai, in ka cire Jibril da Mika'il da Israfil da Azra'il, duk wani mala'ika da za ka kawo maka sunan shi, ka ce Shehu Ibrahim ya fi shi, ka ce Shehu Tijjani ya fi shi, ka ce sai na Umar ya fi shi, ka ce sai na Aliyu ya fi shi, ka ce sai na Abubakar ya fi shi, ka ce sai da Aisha ta fi shi, ka faɗi gaskiya. Kuma wannan shine kaulin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake akan shi a cikin Jawahirul Ma'ani. An yi masa tambaya akan fifikon mala'iku tsakaninsu da mutane, ya yi maganganu sosai a cikin Jawahirul Ma'ani, Allah ya kara masa yadda. Sai ce malaman da suke ganin fifikon mala'iku akan mutane su ma suna da hujja. Kaji adalcin Shehu Tijjani.
Yace dalilin su hadisin manzan Allah, hadisi kudusi, wanda Allah yake cewa ana inda zanni abdi bi idza zakarani, fa in zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'i. Sai ce kaga tunda ya ce wa in zakarani fi mala'in, in dan adam ya ambace ni a cikin jama'an shi, ni kuma zan ambace ni a cikin jama'an da tafi tashi jama'a. Sai ce to kaga jama'an nan al-mala'ul a'la ne, mala'iku ne wanda Allah zai ambaci ba wannan. Sai ce to sai Allah ya ce fi mala'in khairin min mala'ihi, kaga ana an samu khairiyar mala'iku akan khairiyar waɗannan mutanen. Wannan mala'u din shine khairun min hadha min dhaka mala alladhi zakara ibnu adam Allah fihi. An fahimta? To wannan dai kenan. Akwai hadisi, ko da yake hadisin yana da rauni, da'ifi ne ta dukkan hanyoyin shi, amma fa ya zo da yawa. Al-Imam Tabarani ya kawo shi a cikin Al-Kabir wal Awsat, Abdullah bin al-Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Kitabu Sunna, Al-Baihaqi ya kawo shi cikin Al-Asma wa Sifat, Ibn Asakir ya kawo shi a cikin Tarihu Dimashq, Abdul Razzaq ya kawo shi a cikin At-Tafsir, Ad-Darimi ya rawaito shi da marwaita, kuma duk waɗannan ba daga hanyoyi ɗaya ba, ko da yake ba hanya ɗaya da ba rauni a cikin ta. Ga abin da hadisi yake cewa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qalatil mala'ikatu, mala'iku sun taɓa cewa ya ubangiji, innaka ataita bani adama duniya ya akuluna wa yashrabuna wa yun'amuna falam tu'tina zalika. Yace suka ce ya ubangiji, ka zaɓi ɗan adam, ka bashi duniya, ka sanya ya ci abinci, ya sha abin sha, ya yi rayuwar shi yadda yake so, mu kuma baka ba mu wannan ba. A wata riwayar suka ce wa nahnu nusabbihu bihamdika wa la na'kulu wa la nashrabu wa la nalhu. Mu kuma ba ma ci, ba ma sha, ba ma wani abu na jin daɗi, kawai aikin mu tasbihi, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, kamar da suka faɗa lokacin halitta annabi Adamu, kamar da Allah da kanshi musu shaida yusabbihuna layla wa nahara la yafturun. Sai ce mu aikin mu kenan, da aka tunda ka ba su duniya suka more mata, mu ba mu ci komai a duniyar nan ba, wa kama ja'alta lahum ad-dunya faj'al lana al-akhirah. To ka ba mu lahira, mu kuma mu ma mu more mata yadda suka more duniya su kaɗai, ka bar mana lahira mu more mata mu kaɗai. Qala, sai Allah ya ce la aj'alu saliha zurriyyati man khalaqtu bi yadi kaman qultu lahu kun fakana. Sai Allah ya ce masa ina ta ya zan ɗauki halitta in halicce ta da hannuna na ƙudura, a wannan halittar da na halitta sai a samu nagartattun bayi a cikinsu, kuma in zo in ɗauki wata halitta da kawai cewa ne kun fakanat, in zo in fifita ta akan waɗannan, ai ba zan yi ba. Ma'ana sai Allah ya nuna musu cewa lalle a hakan ma dai banu Adamu yadda suka mori duniya suka samu fifiko a duniya, a lahira ma nagartattun su za su samu fifiko a lahira fiye da mala'iku. So duk da dai hadisin kawai na faɗa yana da rauni, so abinda dai nake isarwa, me nake son isarwa akan wannan, aje maganar wancan ruɗaɗɗen, wancan karkataccen, kawai mu ɗauki matsalar a ilmance. Idan har saukar lailatul darajar lailatul qadri shine saukar mala'iku, to ai mala'ikun ma da suke sauka ba su kai waliyi ba. Idan lailatul qadri darajanta shine saukan Qur'ani a cikin ta, to ai Qur'anin da ya sauka a lailatul qadri shine kuma yanzu ya sauka a zuciyar wannan salihin bawa. Dan haka yau wannan salihin bawa lailatul qadri bata fi shi ba da Qur'ani, saboda an sauke Qur'ani a cikin lailatul qadri kuma an sauke a cikin zuciyar shi, sun yi duro a nan. Abin na biyu, mala'ikun da suke sauka wallahi ba su kai wannan salihin bawan Allah ba aqida ahlus sunna wal jama'a. Dan haka ashe ba daidai ba ne ko ba kai ɗauki wannan kaulin ba, to ko ba daidai ba ne ka fifita ko ka zagi wani mutum salihin bawa mai fifiko akan mala'iku saboda kawai an kwatanta shi da daren da mala'ika suka ba da mala'ikan ba ma. To ina so in gaya maka wallahi ba daren ba, mala'ikan kanshi sai kayi da gaske ka iya fifita shi akan Shehu Ibrahim. Amma maganar ka ta cewa wai ku ba ma ku yarda ya fi ku ba, ka je ka tambayi ɗanka da matarka, ƙarshen gaskata kenan ko? Allah ka tambayi ɗanka ka ce wai da ni da Shehu Ibrahim wanda ya fi? Wallahi ɗan naka ma in dai mai hankali ne zai ce haba baba, kai ɗin mi ka da kanka Shehu Ibrahim? A nan Abuja ma fa a wani ɗan ƙauye ne kake, ba wanda ya san ka. Ma Shehu Ibrahim duniyar musulunci gaba ɗaya ba inda bata san shi ba. Ka je ka tambayi a Saudiya, ka tambayi a Masar, ka tambayi a Jazair, ka tambayi dukkan wasu iza'at da wasu so wato gidajen talabijin, gidajen rediyo, gidajen jaridu, in za su yi maganan Shehu Ibrahim, kadiba a sahaif jaridu da suka yi magana wafatin Shehu, kowace jarida abinda suke bugawa a lokacin wafatin Shehu, za'imu Musulmi garbi Ifriqiya, haka suke kiran Shehu Ibrahim, shugaban musulmin West Africa. Kai kuma shugaban musulmin wani gari ne? Ranka ya daɗe, da kake ce baka yarda Shehu Ibrahim ya fi ka ba. Shi fa sunan shi a ƙasar Larabawa shugaban musulmin West Africa. Haka suke kiran shi a Saudiya, haka suke, ka tambayi akai Abdulkarim Nayazi, haka suke kiran shi a Masar, ka tambayi Jamilu Arif, haka suke kiran shi a dukkan ƙasashen Larabawa, ƙasashen musulmin duniya, za'imun musulmi garbi Ifriqiya, shugaban musulmin West Africa. Ranka ya daɗe, kai shugaban musulmin wani gari ne? Kai ba ko shugaban musulmin unguwarku ba kai ba, ba wanda ya ɗauke ka matsayin shugaban musulmin unguwarku, ranka daɗe. Dan haka dai a gurguje wannan shine taujihin da zan yi akan shi wannan malami. Na so magana na kar ya wuce minti 5, to amma ya haƙuri, idan ta zo minti 5 saƙon ba zai isu yadda nake so ba, to zai buƙaci ƙila in yi wata magana da nan gaba sai an nemi na sake dawowa na sake shirya. Amma insha Allah wannan da na yi na ishe ta, na ɗauke ta min alifiha ila ya'iha, na riga na dunkule maganar na isar. Da haka ba dole ba ne ba kuma wata rana a sake samu na sake komawa akan wannan matsala, saboda na riga na yi abin da zan yi akan ta. Wanda bai gane ba shine bai gane ba, kuma matsalar daga shine ba daga ni ba, ba dan ban yi bayani ba ne, a shine bai tsaya ya fahimci bayani na ba da idan insafi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.